Waɗannan yara ya kike da suwa?
Yara ɗiya ne na haihuwa 'yan uku, suna fama da lalurar rashin madara.
A me yasa suka wannan kuka?
Yunwa.
To a masu kallon mu, haƙiƙa labarin waɗannan 'yan uku labari ne matuƙar ban tausayi wanda ya kamata al'ummar mu a shigo domin a taimake su. Waɗannan yara kamar da muka gani dai 'yan uku ne Allah ya ba wannan baiwar Allah ita suwa. Sai dai Allah ya jarabce su da matsala ta 'yan bindiga da muke fama da su a jihar Zamfara, wanda 'yan wani gari da ake kira Mai Tukunya a cikin masarautar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar mulkin Maru da ke jihar Zamfara, wanda yanzu haka 'yan bindiga sun tarwace garin nasu ga baki ɗaya, babu ɗan adam ko guda a cikin garin, wanda haka yasa sun kawo gudun hijira sun ka zo a cikin garin Gusau, wanda tare da waɗannan yara, wanda yanzu maganar da aka yi korin za su zauna su rayu ba su da shi, ballantana inda za su je su nemo abincin da sun kaci. Dama da al'umman mu na karkara yawanci sana'o'in su manya noma ne da kiwo, duk babu su. Ga waɗannan yara wanda alhamdulillah an samu haihuwa wannan yara lafiya kusan satin su 2 zuwa 3. Babban matsalar su ita ce yunwa, wanda yanzu haka kusan kullum cikin kuka suke, wanda alhamdulillah a asibiti an kai su an diba an ce ba su da kowace matsala sai dai matsalar yunwa, kasancewar mahaifiyarsu ba ta da ruwan nonon da za ta ba su, wanda sanadiyar haka ne yasa an kai masu iso zuwa ga ofishin Human Rights da ke Gusau domin a taimake su da abun da za su sai ma wannan yara madara nan wadda za su rinka sha, kasancewar mahaifiyarsu ita ma kanta ba ta ruwan nono, ta ba samu abincin da ta ci balantana ma har ta samu ruwan nonon da za ta iya ba su. Waya Allah kuma akwai abun da ta ci mai kyau, to shayar da 'yan uku ba ƙaramin abu ba ne, uwa uba babu shi. Wanda bayan sun zo ofishin Human Rights an ka haɗa su da niyya, wanda sun ka isko mu ofis ɗinmu da ke nan a opposite gidan mai goro, sun ka koka mana halin da suke ciki. Mun sani kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun bidiyon su mun nuna muku kukan taimake su. To waɗannan bayan Allah na ɗaya daga cikin su wanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ya ga wannan bidiyo yana da halin da zai taimaka ma waɗannan bayan Allah ko da da naira guda ne, domin ganin cewa an haɗa an sai musu madara ko kuma madarar da za a sai musu domin su rayu kamar yadda kowane ɗan adam yake, kasancewar ba a san abun da za su zama ba a gaba. Zai iya zuwa ofishinmu da ke nan daura da gidan mai goro baya ko da kusa ga party office na APC, ofishin Mai Biredi TV, domin a haɗa shi da mahaifin waɗannan bayan Allah domin ya gansu ya taimake su da abin da yake da hali, domin ganin cewa an sai masu wannan madara ko ita madarar kanta. Haka zalika wanda ke nesa yana son ƙarin bayani a kan su zai iya kiran lambar wayar mu kamar haka: 08069807496, ko kuma mu ce 08069807496. Wannan ita ce lambar wayar da za a iya kira mu domin in sada ku da waɗannan bayan Allah. Ga wanda ke nesa yana so ya taimaka masu ko da da naira ne domin ganin cewa an sai masu madara, kasance yanzu madara abun da duk abun ga gwango guda yake naira 9,000, kuma yini guda suka shanye gwango guda. To ina ga wanda ke gudun hijira ga waɗannan kuɗi, mu taimaka masu domin ceto rayuwar waɗannan bayan Allah. Zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Charity Foundation, bankin UBA, mai lambobi kamar haka: 1027300315. Zan maimaita, sifili kunce 1027300315, ko mu haɗi da turanci shine account number ɗaya ta ce 1027300315, bankin UBA ne mai suna Mai Biredi Charity Foundation. Allah shi ba mu ikon taimaka musu da koda naira guda ne domin ganin cewa mun ceto rayuwarsu. Ga cikakken zanta da muka da mahaifiyarsu akan halin da take ciki. Allah shi ba mu ikon taimakawa. Za ku iya mana magana ta WhatsApp a wannan lamba da muka faɗa, 006987496. Allah shi ba mu ikon taimaka musu.
Maturisi.
A ke asalin ina ce?
Ni ya asalin yankin Ɗan Sadau.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Gudun hijira.
Waɗannan yara ya kike da suwa?
Yara ɗiya ne na haihuwa 'yan uku, suna fama da lalurar rashin madara.
A me yasa suka wannan kuka?
Yunwa.
To ina mijinki?
Mijina Ina nan tare da shi.
Me ya kawo ku cikin garin Gusau?
Gudun hijira.
To, ina yanzu me kuke nema a masu waɗannan yara?
Muna neman taimako ga waɗannan yara da madara. A taimaka mana da abinci. Saboda mijina abin ya yi ƙarfin shi, da yana da sana'a yi. Yanzu an koro mu, bai da sana'a yi.
Me a sunan garin ku?
Mai Tukunya.
A wace ƙaramar hukuma?
Eh? Ƙaramar hukumar Maru.